Kuna da labarin faɗin da ke faruwa a Afirka tsakanin ƙasar Ethiopia da ƙasar Egypt? Kai, ba iyaka su kaɗai ba, a halin yanzu faɗa ake a yankin gabaki ɗaya duk akan River Nile, wato kogin Nil. Kana ja ku da nisa, ƙasar Ethiopia ce za ta gina tamfatsetsen dam, wanda wannan dam ɗin kuma da ruwan River Nile, wato ruwan kogin Nil, za ta yi amfani ta gina wannan dam ɗin, wanda in dai an gama wannan dam ɗin zai zama dam ɗin da babu dam ɗin da ya kai shi girma a Afirka. Wannan dam ɗin idan an gama shi fa zai ba gaba ɗaya ƙasar Ethiopia wuta. Har ta yi musu yawa masu sayawa da maƙotan ƙasashen su su samu wa ƙasar su kuɗin shiga. Tun da an san manufar su me abin faɗan. To in dai aka gina wannan dam ɗin aka buɗe shi fa, to fa yawan ruwan da ke zuwa ƙasar Sudan da Egypt fa zai ragu, wanda hakan kai tsaye zai shafi noman su da kuma tattalin arzikin su, domin mutane da yawa a ƙasar Egypt da kuma Sudan sun dogara da wannan kogin ne. To shine fa ƙasar Sudan da Egypt suka ce ba su yadda ba, wallahi za su iya fasa wannan dam ɗin, kuma idan har sun fasa shi ambaliya za ta iya shafa ƙasar Sudan. Wannan faɗan ba na yanzu ba ne, tun 1902 ne, amma ba fara muku daga 1929. A 1929 ƙasar Egypt da ƙasar Sudan suka kulla yarjejeniya da cewa fa su fara amfana da wannan kogi. A 1959 ƙasashe irin su Ethiopia, Kenya, Tanzania, Uganda suka ce ya za a kuku biyu kulla yarjejeniya bacin mu kogin ya biyo ta ƙasar mu. Kun gani ya biyo ta Uganda da South Sudan da sauran, suka ce a balle wannan yarjejeniya, aiko aka balle. Ana dai zaune ana zaune ilai imar lemo a 2011 ƙasar Ethiopia suka ce su fa dam za su gina, saboda ba su da wuta a za su yi amfani da wuta sannan su yi kasuwanci da kogin Nil. Su kuma ƙasar Sudan da Egypt suka ce su fa ba za a yi haka da su. Kogin ta Uganda ya fara ya biya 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 shiga Egypt sannan ya shiga ta Ethiopia. Takaice muku dai an ji har America a je a yi sulhu. A ƙarshe Ethiopia ta ce ba ta saka hannu a cikin wannan abun. Ƙasar Ethiopia ba ta tsaya nan ba, ta tsallaka Tanzania da South Sudan, wanda su ma kogin ya biyo ta ƙasar su, ta kulla alaƙa kasuwanci da su da cewa ta fara shigar musu da wutar lantarki idan an gama wannan dam. Kuma yanzu tana kaf da fara alaƙa da Rwanda da Somalia. To kun ga dai abin da ke faruwa, shi dai kogi ba na kowa ba ne, wucewa yake ta garin kowa. Kuma kowa a cikin su masala sa yake dubawa. Shin kuna ganin cewa ƙasar Ethiopia ta yi son kai ko kuma dai kuna ganin tana kan gaskiya, kuma dai me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.